Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 12. Ni kaina na san cewa na canza, kamar wani abu ya yi snapping a jikina. Duk wasu makamai da katangu da na sa a jikina, ɗaya bayan ɗaya Muhammad ya bi su ya sassare, kamar ba su taɓa wanzuwa ba. Wani abu ne da bai taɓa faruwa da ni a tarihin rayuwata ba, da shekaru na ɗaiɗai 24 a duniya, ban kuma taɓa zaton zai faru ba. Amma yanzu da ya faru, sai nake jin ina zargi da tuhumar kaina. Me yasa tun farko ban bar kaina na ji daɗin wannan abu ba? Na dinga takura kaina ina matsawa kaina. Ko da yake komai yana da lokaci, kuma kamar yadda Janan take yawan cewa, idan lokacin ki kamu da so yayi baki da yadda zaki. Kina so ba kya so, zaki faɗa tarkon so, kin sani ko baki sani ba. To yanzu ma ina tunanin abin da ya faru kenan, lokaci na ne yayi. Na kamu da soyayya, soyayyar Muhammad mai zurfi. Zurfin da ya kai na ji ina so in yi ƙugi da ƙaraji, wanda duk duniya da mutanen cikinta za su ji cewa ina cikin zazzafar ƙaunar mutumin da ban taɓa sakawa a cikin idanuna ba. Kyanta a ce wannan azumin da zai zo, wani mutumin kirki ya zo ya ɗauki 50,000 ya baka, ya haɗa maka da buhun masara, gero, sukari ko rabin buhu ne. Kai ai da kakarka ta yanke saƙa. Sai ka nemi inuwa mai ni'ima kawai ka faske. Ka yi ni tun safi har dare kana kwance malam, babu ruwanka. Wani kwandastan mota da suka hayo mota daga asibitin shiga zuwa kasuwar Samaru yake ta faɗa, da cikin mota aka sa dariya. Wani mutum daga baya ya ce, wannan duk mafarki ne kake yi, wanda baya zama gaskiya. Abu mai yawa da zaka samu daga hannun manya shine kwanon masara ko gero. Ba za mu a haɗa maka biyu ba. Sai ka samu wani mai tsoron Allah shine zai kawo ta lalatacciyar 200 ya ɗora maka ya ce ka yi niƙa. Ai yanzu wannan alherin a tsakanin masu kuɗi kawai ake yi, ka ɗauka ka kai gidan mai kuɗi, shi ma idan ya tashi yin nashi sai ya maido maka, su kuma talakawa su je su nemo da ƙarfinsu. Wani ya cafe zancen. Ai sai dai Allah ya ƙara rufa mana asiri malam. Wata iriyar rayuwa ake yi ta danniya da rashin tsoron Allah. Me shi ya danne wa mara shi. Masu kuɗin namu kuma ba sa taimakon talakawanmu. Kowa kan shi ya sani ba wani abu ba. Allah dai ya sa mu dace. Da suka amsa da amin amin. Har mota ta tsaya a bakin kasuwa, da yawan mu muka fita daga ciki. Wasu suna ta tururuwar shiga, da alamun ranar da ake zabgawa yau ta gama dukansu. Ni da Janan muka tsallaka titi muka shiga kasuwar, kasancewar azumi yana ta gabatowa. Ana tunanin nan da kwanaki 5 masu zuwa za a tashi da shi. Shi yasa na ce bari in shiga kasuwa ɗan yi siyayya da sauran kuɗin da nake da su kafin in cinye su. Mun shiga mun ɗan yi siye-siyen mu, muka fito hannu riƙe-riƙe da kaya. A bakin titi muka tsaya. Jan za ta tsallaka ta hau mota zuwa PZ. Ni kuma zan matsa gaba in hau wadda za ta mai da ni asibiti. Motoci, mashina, kekuna da masu tafiya akan kafafunsu, da ma waɗanda suke tafiya akan kekunan guragu, su nake ta bi da kallo suna ta kara kaina. Kowa yana ta harkar gaban shi da ta dame shi. Janan ta fara tattaɓa ni da sauri, na yi saurin juya na kalle ta. Wata mota da ke gabanmu take nuna min a ɗan banzan goslo ɗin da ya ɗan fara tafiya yanzu. Na kalle ta na ce lafiya? Ta ce wace mota bata miki kama da ta Umar ba? Na ƙara bin mota da kallo wanda zuwa yanzu ta ɓace min. Yanzu da take magana sai na ga irin tashi ce. Amma kuma garin Zaria da faɗi ba lalle a ce shi kaɗai yake da irin wannan motar ba. Ko yanzu da za mu baro asibiti na ga wata nurse ta fito daga irin motar tashi, wadda har kala bata bambanta su ba. Balle kuma wannan motar da na hango kamar mata da miji ne a ciki. Sannan bugu da ƙari Umar yana Kaduna ba Zaria ba. Da na juye wa Janan wannan bayanai sai ta gyaɗa kai ta ce haka ne, mantawa ne. Muka samu ababen hawa suka ragu a lokacin, ta tsallaka da sauri tana min bye bye, sannan ne nima na juya na shiga bus. Ranar Juma'a da wuri na fita zuwa asibiti, kasancewar da wuri na tashi. Ranar tun daga hostel muka fara waya da Muhammad har na shiga cikin ward. Sannan muka yi sallama da shi akan cewa zai kira ni kafin ya tafi masallaci. Har ƙarfe 10 na safe babu Janan babu alamunta. Hankali na yana bakin ƙofa. Da na ji alamun za a shigo sai in sauri in kalli ƙofa cikin tsammanin ita ce, sai in ga wani daban. Ganin ƙarfe 10 tana shirin wucewa ya sa na lalubo wayata daga cikin aljihun wandon uniform ɗina, na kira ta cikin faɗuwar gaba. Hakan bai taɓa faruwa da Janan ba. Da san makarar Janan ba ta yin fashi, don haka ne na ji na damu. Wayar ta ta ƙara tana katsewa, a karo kusan na uku ne aka ɗaga. Da sauri na fara jero mata tambayoyi. Wayya ni har yanzu baki zo ba ne? Baki tashi da wuri ba ne? Ko kuma yau kin yi shawarar kin zuwa ne? Da farko shiru aka yi, kafin daga baya na ji muryar da ba ta Janan ba ta ce, Janan ɗin ai ba ta jin daɗi ne. Na ji gabana ya faɗi, na yi salati na sanar da Ubangiji na ce lafiya? Me ya same ta? Waye kuma? Mai magana ya ce asma ɗinta ne ya tashi, sannan Bilal ne. Na kalli waya cike da mamaki. Kwata-kwata muryar bata yi kama da tashi ba. A taƙaice ma dai muryar bata yi kama da ta mace ba balle namiji. Amma sai na fi kyauta zaton hakan sharrin network ne kawai. Na ce subhanallahi, kuna gida ne? Ya ce a'a, muna asibitin Delicates da yake bayan gidanmu. Kin san shi? Na ce eh, gani nan zuwa.
Na kashe waya da sauri na maida ta aljihuna. Kayana na ɗauka a gaggauce, na tunkari ofis ɗin matron ɗin ward ɗin. Na ƙwanƙwasa ta min izinin shiga. A gaggauce ne mata bayanin abin da ake ciki, nan ta ce in tafi kawai, babu komai. Har ma ta ƙara min da ki duba ta. Sai ranar Monday idan jikinta ya warware. Na mata godiya na fita a sukwane kamar wadda za ta tashi sama. Wata irin wahalalliyar asma gare ta, bata cika tashi ba, amma duk ranar da ta tashi sai ta jigata ta sosai. Shi yasa na ji hankali na ya kasa kwanciya. Ko tunanin komawa hostel canza kaya ban yi ba. Allah ya taimaka na samu abin hawa da wuri, kasancewar ranar Juma'a ce, kuwa yana ƙoƙarin ya je inda zai je kafin lokacin masallaci ya yi. Halin da na same ta a ciki ya sanya min da jiki. Gaba ɗayanta ta fita daga hayyacinta, don ma sun ce wai a hakan ma ta yi dama. Yayan da Anti Sara kaɗai na tara a asibitin. A cewa soyayyar Rahima bata jima da barin asibitin ba. Na zauna a gefen gadon tare da shafa fuskar ta cike da tausayi. Har ta ɗan faɗa, gashi yanayin numfashinta bai gama daidaituwa ba har yanzu. Muna zaune a hakan har rana ta yi. Yaya ne yake ta shige da fice daga ofishin likita zuwa inda aka kwantar da ita ɗin. An samu ta yi bacci bayan an yi mata allurai har aka samu numfashinta ya daidaita. Da lokacin tafiya masallaci ya yi, yaya ya tafi akan cewa zai turo Rahima ta zo ta zauna da mu. Sai dai har aka fito daga masallacin, kuma har muka yi ta musalla ba mu ga alamunta ba. Lokacin da ya dawo ina kan sallaya a zaune, Anti Sara kuma tana zaune akan farar kujera tana jan carbi. Ya ajiye ledar takeaway a gefen gadon, ya ce, "Ga abinci ku ci. Likitan ya ce za mu iya tafiya gida da ita idan ta tashi." Anti Sara ta ce ta ƙoshi, ni ma na ce na ƙoshi, da yake ciki na a cike yake. Ƙarar text ya shigo waya ta yasa na mai da hankali ga wayar. Na duba na ga daga Muhammad ne. "Hey baby," abin da aka turo kenan. Na ƙara maimaita text ɗin cikin mamakin kalmomin. Motsin da Jan ta fara yi ne yasa na wance kalar da wayar gefe, na nufe ta da sauri. Ya taimaka mata ta zauna akan gadon. Gabaki ɗayan mu sannu muke jera mata tana amsa a hankali. Yaya ya ɗauko madarar ruwa ya fasa tare da miƙa mata. Ta amsa ta sha kamar rabi, ta mayar masa da sauran. Ya ce, "Har kin ƙoshi?" Ta gyaɗa masa kai. Anta Sara ta ce dama ba lalle ta iya cin abinci yanzu ba. Yaya ya umarce mu da mu haɗa kan kayanmu. Ya miƙo gyalen Janan na yafa mata. Da taimako na ta sauko daga kan gadon. Ina tallafa da jikinta muka fita daga asibitin zuwa inda ya yi fakin ɗin motarsa. Ya buɗe mana gidan baya muka shige ciki. Bayan ya gama clearing komai a asibitin, ya zo ya shiga mota ya tayar muka tafi. Yaya Bilal ya kashe motar a ainihin da suke ajiyar motocinsu, farko farkon shiga gidan. Daga nan tafiya ce za ka yi kaɗan daga ɓangaren dama, inda zai sada ka da wani zagayayyen ƙaramin garden. Grass carpet ne shimfiɗa a wajen. Wajen yana da faɗi, sai kuma bishiyoyin mangwaro, gwaiba, gwanda, ayaba da sauran kayan marmari dai. Daga gefen garden ɗin ne aka shimfiɗa doguwar hanya da interlocks ƙanana masu kyau. Ita ce za ta sada ka zuwa ɓangaren Yaya Bilal, wacce kuma ta yi ɓarin hagu, ita ce za ta sada ka da ɓangaren sa Anti Sara. Kan Janan na kan kafaɗata, wani baccin ne yake ƙoƙarin ɗaukar ta. A hankali na tashe ta, muka fito daga motar. Anti Sara ta mana fatan Allah ya sauƙe, ta wuce shashinta muna mata godiya. Rabin jikin Janan yana jikina. Na tallabo ta muka wuce saboda har yanzu jikinta babu ƙarfi sosai. Yaya Bilal na bin mu a baya, hannunsa riƙe da makullin motar shi da kuma leda takeaway ɗin da ya yi. Gaba ɗaya mutanen gidan suna falo. Wannan karan a zaune suke kawai suna hira, saɓanin kallo da suka saba yi a wancan lokuta. Rahima ce ta fara ankara da shigowar mu falon. Ta miƙe tana zuba sannu da zuwa cikin alamun borin kunya. Ƙannanta su ma suka miƙe. "Ah, har kun dawo ashe. Yanzu ba muke cewa mu tashi mu koma, sannunku, ya jikin?" Muka amsa musu ciki ciki. Ya umarce ni da in taimaka wa Janan zuwa ɗakinta. Da haka na gewaye su muka wuce zuwa ɗakin nata. Ban san yayin yana bin bayan mu ba sai da na ji ƙara sake buɗe ƙofa bayan na mai da ita na rufe. Na kwantar da ita akan katifa, na ja abin rufa na rufa mata daga kafafunta zuwa rabin jikinta, ta na bacci ya awon gaba da ita. Ya miƙo min leda hannun shi ya ce, "Ki samu ki zauna ki ci abinci haka nan, ki zauna ki huta ki ma." Na karɓi leda kaina a ƙasa. Wata iriyar kunya shi nake ji ta lulluɓe ni, wadda na rasa dalilin hakan. Na ce, "To, na gode, Allah ya amfana." Ya girgiza kai a hankali. Wani irin kallo a cikin ƙwayar idanun shi da suka sa na ji jikina ya ɗauki wata iriyar kyarma. Ikon Allah, ko dai ba ni da lafiya ne nima? Ya ce, "Ni ne da godiya na ila. You have no idea how graceful am I right now." Subhanallah, me yake shirin faruwa da ni ne? Jin fita sunan daga bakin shi ya haifar min da jin wani irin abu a cikin raina. Shin ko me yasa hakan? Hakan bai taɓa faruwa da ni ba. Sannan muryar Yayi Bilal yau na ji ta min kama da wata murya hallau. Matsalar na kasa tana kuwa ina ne na ji mai muryar. Ban san lokacin da ya juya ya bar ɗakin ba sai ƙarar rufe ƙofa na ji.
Na buɗe leda na fito da takeaway ɗin ciki. Guda biyu ne da lemukan Fanta guda biyu. Da haka na ɗauki ɗaya na ajiye, ɗayan kuma na basu a cikin ledar na fita domin miƙa wa Anti Sara nata. A falo ya Bilal ne a tsaye ƙiƙam kamar wani tsohon soja. Su kuma suna lafa akan kujeru kamar wanda aka kama sannan na gawa sarkin garin su ƙarya. Daga yanayin fuskar shi da take a cune da yadda bakinsa yake kumfa, zaka san cewa faɗa yake musu. Faɗa kuma ba na wasa ba. Tunda nake da shi ban taɓa ganin faɗan shi ba sai yau. Janan tana yawan cewa yayi Bilal yana da faɗa. Duk da cewa baka sanin faɗan shi sai kayi mugun taɓo shi sannan, to da alamu yau dai an taɓo shi. Ni dai na kaɗa kai na fita, yau ƙofar gidan na Anti Sara a buɗe take, abin mamaki. Na tura ƙofar na shiga, tana kicin. Yanayin gidanta da ka shiga kicin zaka fara tararwa, sai falo da kuma bedrooms. Ta ɗago ta kalle ni lokacin da na shiga, na ce ƙofar a buɗe take, shi yasa na shigo kai tsaye. Ta ce ba komai, ina tsammanin Mima ne shi yasa, ya aka yi? Na miƙa mata leda hannuna. Dama abincin da yaya ya kawo mana ne na kawo miki. Murmushi na ga tayi wanda ya bani mamaki. Ta ce da kin bashi wallahi kun ci, kin ga abincin ma nake shirin ɗorawa yanzu. Na ce a'a wallahi, ai guda biyu ya kawo. Ta ce to shikenan na gode, ya Janan ɗin? Na ce ta koma bacci. Daga haka na juya na fita daga gidan. Har na koma can yayi faɗa yake yi. In gaya muku gaskiya ba zan ɗauki wannan cin mutuncin ba. An faɗa muku ita yar aiki ce? Ko kuma bata san ciwon kanta ba? Waye bai san tana da asma ba da za ku bari ta yi aikin da zai tayar mata da shi? Ya dire magana yana sauke numfashi cikin ɓacin rai. Da cikin Rahima ce ta samu bakin yin magana. Ka yi haƙuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ita ce ta ce za ta yi ai. Da ma kafin ta ƙarasa ya katse ta. Ke kuma saboda rashin hankali sai kika bar ta ko? Na fi son abin nan ba tun yau yake faruwa ba. Ina sane, iya gudun ruwanku kawai nake so in gani. Wallahi tallahi kun ji rantsuwar da na yi, ba zan yi kafara ba. Idan makamancin haka ya sake faruwa ga baki ɗayan ku sai kun bar min gidana. Kuma daga yau, duk wacce take son yin girki ta shiga ta girka abin da za ta ci. Ban yi mata iyaka da komai a gidan nan ba. Amma kun gama cin abincin Janan, ba za ta ƙara muku girki ba. Haka ko tsinke ta tsince a gidan nan da sunan shara ko gyara, Allah zaman ku a gidan nan ya ƙare, kun dai ji na faɗa muku. Ya wuce ɗakin shafu kamar kububuwa. Ya mai da ƙofar ɗakin ya damtso kamar tashin duniya. Mu kuma duk muka bi bayan shi da kallo, baki a ɗage. Maimakon hakan ya zame musu darasi su ɗan sadu da ko na ɗan lokaci ne, ina tunzura ma suka yi. Adije ta fara jan tsaki. Aikin banza. Yau mun taɓa matse ta muka ce dole sai ta yi mana girki ko aiki? Kashi za mu bata idan bata yi mana aikin ba ne? Har da za a zauna ana zage mutane akan wata banzar bazara? Gidan banza da na wofi? An faɗa musu mu ba mu da gidan iyaye ne da za a zo ana zagin mu ana mana gori? Salama ta cafe maganar, ke ma dai kya faɗa, aikin banza da na wofi. Da dai a ce ba mu da gidan uba ne da sai mu ji haushi. To mun gode wa Allah muna da gidan uba, kuma ba a inda ba a son zaman mu muke zama ba. An gaya masa mu mabaratan abinci ne? Rahima kuma na ta ƙoƙarin sa su su yi shiru dan a tsorace take. Dan Allah ku yi shiru mana, ko kuma ta ce, dan Allah ku yi a hankali kada jiyo ku ya sake fitowa. Na girgiza kai kawai. Wato dai shi mai rai ba a taɓa iya mishi, Allah ya kyauta. Na basa a nan na koma ɗaki. Har yanzu Janan bacci take yi. Na duba cikin kayanta na ciro doguwar rigar leshi mara nauyi. Na ɗauki kayan na shiga ban ɗaki na sa na fito. Na sake zama a gabanta. Har bayan sallar la'asar bata tashi ba. Bayan na yi sallah na zauna na ci abincin da yaya ya kawo mana. Na mai da sauran na rufe da na ƙoshi. Ina nan a zaune na ji ƙarar buga ƙofa, na tashi na buɗe. Ga mamaki na Anti Sara ce tsaye da kwando a hannunta. Na mata sanne tare da bata hanya ta shigo cikin ɗakin. Ta ce har yanzu bata tashi ba? Na ce wallahi har yanzu, ƙila an haɗa mata da allurar bacci ne. Ta gyaɗa kai idanunta akan Janan ɗin. Allah ya bata lafiya. Na ce amin. Ta mun nuni da kwandon da ta ajiye. Ta ce ga wannan idan ta tashi sai ta ci, ba yawa. Na ce Allah ya saka da alkhairi. Ta amsa sannan ta tashi ta fita. Na ba bayanta na mai da ƙofar ɗakin zan rufe. Su Rahima suna zaune a falo har yanzu. Ta wuce ta gabansu. Ina tunanin ba su cika shiri da su ba. Ƙila ma hakan ce ta goge mu, ko kuwa wani abin ne daban. Na ga dai kwana biyu kamar ta ɗan sassauto. Sai wajen ƙarfe 5 sannan ta farka, jikinta ya ɗan yi ƙwari ba kamar ɗazu ba. Na taimaka mata zuwa ban ɗaki ta yi wanka da ruwa mai ɗumi. Bayan ta fito na zuba mata abin da Anta Sara ta kawo. Wani irin abu ne ta yi da kifi, ban ma san sunan shi ba. Kamar ta soya kifin, kamar kuma dahuwar ruwa ce. Ga veggies da abin ya sha sai tashin ƙamshi yake yi kuwa. Na zuba mata ta samu ta ɗanci. Ta yi sallah azahar da la'asar da aka yi tana bacci. Ta ɓallo magungunanta da aka rubuto mata ta sha. Ta zauna a gefen katifa ta ɗauki wayarta da tun ɗazu sai gajiya ne na saka ta a silent saboda yadda ake kira. Umma ta fara kira, ta je umara. Kamar shekaran jiya na ji Janan ɗin ta ce ta tafi. Bayan sun gaisa ta tabbatar mata da lafiyar ta kalau yanzu, ta miƙo min wayar muka gaisa da ita. Bayan mun yi sallama ne ta amshi wayar ta kira ya Almu. Ni kuma na ɗauki wayata ina game. Bayan sallar magariba yayi Bilal ya sake shigo mana da abinci.
Chips ne da sauce daga gashasshiyar kaza. Nan ma sake zama ya zuba mata dogon sharhi akan aikin gida. Ya faɗa ya ƙara maimaitawa. Daga wannan rana kada ta kuskura ta sake cewa za ta yi kowane irin aiki ne, in dai na nan gidan ne. Ashe wai gyaran gida suka yi saboda matsowar azumi wanda ake tsammanin ranar Litinin ko Talata za a tashi da shi. Ita ta fara ɗauko maganar ai aikin tun daga farko ranar Alhamis bayan ta koma gida. Shi ne sun shiga can cikin gidan, wani ɗaki da suka maida ɗakin tarkace kawai. Za su gyara shi da niyyar da azumi za a dinga taruwa a can ana sallar tarawi. Suna fara aikin suka fara zamewa ɗaya bayan ɗaya har suka barta. Wannan ƙura da ta shaƙa ita ce ta tayar mata da asma. Allah ne ya taimaka da asbahin washe garin yau. Yaya Bilal da ya dawo jiya da daddare, ya leƙa ɗakin kasancewa bai samu ya ganta ba da ya dawo. Shi ne fa ya same ta a cikin mawuyacin hali. Da Allah ne kaɗai san abin da zai faru. Bayan mun ci kaza da chips mun yi nak, kwanciya muka yi tun wajen ƙarfe 9n dare, dan ba ƙaramar gajiya muka yi ba daga ni har ita. Ta kalle ni lokacin da nake faman buga keyboard ɗin wayata ina tura Muhammad saƙo. Tun waya da muka yi da safe ba mu sake yin wata ba har yanzu. Haka tun text ɗin da ya turo min lokacin muna asibiti bai sake tura min wani ba. Ni ma ban sake tura mishi ba saboda ban samu kaina ba sai yanzu. Bayan na tura masa ne idanuna suka sauka akan conversation ɗin da muka shayi da Umar. Rabon da in ga text ɗinsa a wayata kusan sati 2 kenan, haka ma kira. Tun ina yi ina tura text, har na haƙura kawai, na koma gefe kawai ina jiran ya sake waiwayata. Janan ta dafa goshina. Ta ce ke ba fa kamar baki da lafiya, jikinki zafi sosai. Na kai bayan hannuna ina dafa wuyana. Lafiya ta ƙalau Jan, ina tunanin yanayin nan ne kawai, ko kuma mura, kisan yadda mura take min. Muna hira da ita kaɗan kaɗan har bacci ya kwashe mu. Washe gari ma haka Anti Sara ta kawo wa Janan abin kari. Bayan fitar ta muka koma gefe ni da Janan. Muna gulmar kirkin da take mana kwanan nan. Allah da gaske dama can tana da kirkinta kafin zuwan Anti Rahima kenan. Da zuwanta kwata-kwata sai ta hau kulle kanta a gidanta, ina tunanin jininsu ne bai zo ɗaya ba. Cewar Janan, tana shan roman naman kansa da ta yi mata. Ni kam na kasa cin komai, sai sandwich da na samu na ci, wanda ta yi filling da sauce ɗin kwai da sardine na gwangwani, ga cucumber a ciki, shi ma rabi. Sai shayin da na haɗo mana da nake ta kurɓa. Tashi ne baki na salon babu daɗi, ga wani shafal da nake ji na kamar babu laka a jikina, ko kuma idan aka hure na zan faɗi. Gefen kai na buga yake yi tun ƙarfinsa idan na yi motsi. Jiya da zazzaɓi na kwanta a jikina, ga wani irin jiri da nake ji idan na tashi. Daurewa kawai na yi muna hira da Janan, amma Allah kaɗai san yadda kaina yake sarawa. Ita kam jikinta da ƙwari tabarakallah. Kamar ba ita ce ta sha jinyar nan jiya ba. Da safe su Rahima sun leƙo sun mata sanne da jiki suka ƙara gaba. Kamar ma unguwa suka fita, dan mu kaɗai muka yi na a gidan. Sai bayan isha ne suka dawo. Janan ta takura akan sai mun fita bakin titi mun siyo tanjirin da mangwaro. Na ce wai ke ma ga Ahmad nan, ki tura shi mana. Ta ce ke za ki fita ki gadin gidan ko? Yadda yayi zai dawo ya tar baya nan ya tsige ni da raina ko? Na ce yanzu kina tunanin idan ya dawo ya ga ba ma nan ba zai tsige ke da ran naki ba ne ko me? Ta yi dariya. Sis ta so kawai mu tafi, babu abin da zai faru. Ni fa bana jin daɗin jikina wallahi. Ai na yi ƙoƙari. Kusan awanni na 48 fa ba tare da na taka waje ba. Na jefa mata harara. Da can kuma da kike fin sati ba tare da kin fitan ba fa. Ta ce wannan ai ya bambanta, dan Allah ta so mu tafi kada mu ɓata lokaci har ya dawo. Duk da ban so ba, haka nan na tashi na bi bayan ta muka fita. Har yanzu ina jin jikina ba daidai ba. Duk da dai tunda na sha paracetamol da yamman nan zazzaɓin ya sauka, amma har yanzu ina jin jiri kaɗan kaɗan da kuma ciwon kai. Can bakin titi muka fita, muka siyo duk abubuwan da idanuwanmu suka ɗora a kansu. Niki-niki haka muka juyo gida, hannunmu cike da ledoji. A hankali muke tafi a bakin titi, yanayin unguwar kamar GRA take. Da rana ma baka cika ganin mutane suna shawagi ba balle dare. Yanzu ma sai jifa-jifa muke ganin mutane. Sai kuwa ababen hawa da suke wucewa, wasu na fita wasu na shiga. Gab da za mu shiga gidan na ja tiras, sakamakon wata mota da na hango can gaba kaɗan da gidan. Idan ba dan wata sticker da ke bayan motar an rubuta Born to Fight ba, da cewa zan yi ba ita ba ce. Sai dai wannan babu tantama motar Umar ce, amma me zai kawo shi nan yanzu? Janan na tambaya ta lafiya, amma hankali na baya wajenta. Waya nake ƙoƙarin cirowa, a tunanina kila ya kira ni ban ji kiran ba. Yanzu haka ma kila ni yake jira ko wani abu, amma babu kiran Umar a wayata, babu alamunsa. Na kalli Janan ina nuna mata motar, da yake akwai hasken da ƙwayaye da ke ƙofar gidajen mutane suke badawa. Take ta gane motar, ta ce kai, kamar motar Umar ɗinki fa. Babu ko tantama na ce motar shi ce, amma me yake yi a nan, ko kira na fa bai yi ba. Ta ce ko dai ba shi ba ne. Da sauri na hau girgiza mata kai, gaba ɗaya na rasa akan abin da ya kamata in yi tunani a lokacin. Haka kawai na ji jikina ya ɗauki wata iriyar rawa. Ba kuma zazzaɓin da nake ji ba ne ya haddasa min. Ba tare da tunanin komai ba, na ji na fara ɗaga ƙafata zuwa wajen motar. Duk taku ɗaya, rawar baki na ƙaruwa yake yi, haka bugun zuciyata yake ninkuwa.
Ban san tunanin me nake yi ba da na tunkari motar gadan-gadan. Amma ban shirya wa ganin abin da idanuwana suka gane min ba, ban shirya ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan an sha ruwa lafiya. Sai an jima.